أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Masussuka, ina kiranka Ibrahim Yahaya Masussuka na Dutsin-Ma, wallahi ka ji tsoron Allah. Na yi maka kasan na farko, wannan shine part 2. Zan tunatar da kai wata aya a cikin Alkur'ani, ko ban fassara ba ka san ma'anarta, domin kai ga dukkan alamu mahardaci Alkur'ani ne, amma kuma at the same time internally, ga wanda ya fahimta, kana faɗa da wasu ayoyi na Alkur'ani da kuma wasu ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Number one, ka zo kana sukar da'awar Musulunci ta kiran Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni a cikin Suratul Ali Imran aya 64, wadda na jawo a cikin bidiyo na biyu na farko, da kuma Suratul Ankabuti aya 46, da kuma Suratul Nahl aya ta 125, da sauran dai ayoyi a cikin Alkur'ani. Kana sukan masu da'awa, ‘yan comparative religion kenan. Domin Islam is just like what? A division of labor. Wanga yayi nan, wanga yayi nan, wanga yayi nan, duk manuha guda ne, a tallata addinin Musulunci. Amma wai kai ka zo, wai misa ake gayyata Kiristoci zuwa ga Musulunci? Abin da ya kamata Kiristoci su faɗi shine kai nawa ka faɗi a madadinsu. To mi wannan ya nuna? Kana tare da su. Allah ya ce a cikin Alkur'ani, "Bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima." Kai bushara ga munafukai cewa suna da wata azaba mai raɗaɗi, mai girma. Su wane ne waɗannan munafukan? Sai Allah ya fassara mana su. Alladhina yattakhizuna al-kafirina aw kafiruna awliya min dunil mu'minina. Su ne waɗannan da suka riƙi kafirai majibinta, masoya, suna taimaka musu instead of the believers, kuma bayan ‘yan uwansu muminai. Suna sa su farin ciki, suna sa musulmi cikin baƙin ciki. Allah ya ce, "Ayabtaguna indahumul izza?" Shin suna neman wani girma ne, wani daraja ne, wani waton abin duniya ne a gare su? Suna neman ɗaukaka ne a gare su? Allah ya ce, "Fa innal izzata lillahi jami'a." Allah ya ce, dukkan girma na Allah ne, shi ke ɗaukaka wanda ya ga dama. Ina tunatar da kai wa'annan. Kada ka bari ƙaunar Kiristoci da son Kiristoci da wata ‘yar guntuwar certificate da sun ka baka, wai peace ambassador. To in peace ambassador hake, ka shiga ga dajin Zamfara da Katsina, ai Katsina hake ko, ka tai ka yi sulhu da bandit, ‘yan ta'adda. Ko ka taho nan Sokoto mu tura ka Sabon Birni da Isa. Duk da kai peace ambassador na, Kiristoci da baka wannan certificate. Kuma in baka san abin da yasa sun ka baka wannan peace ambassador ba, a'a, don kana faɗa da musulmai, kana faɗa da Musulunci. Ai faɗan na gaskiya ka tafi ka yi faɗa da ‘yan ta'adda. Ba ka zo kana walwale abubuwan da suka tabbata a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce wai annabi bai da wani bayani, bai da wata magana in ba Alƙur'ani ba. Haka ka faɗi. Amma kai kuma ga kanan kana naka maganganun. Amma annabi da sahabbai ne ba su da, kai adda. Alhali Allah ya ce ma annabi, "Wa anzalna ilayka dhikra," mun saukar da wannan Alqur'ani zuwa gare ka, "litubayyana lin-nasi," domin ka yi bayani ga mutane.
Ma nuzzila ilaihim, abin da muka saukar zuwa gare su, kai musu bayani. To haka dai za a karanta Alkur'ani babu bayani, babu clarification, babu explanation, babu elaboration, babu question, kuma babu answer. Haba masussuka, haba masussuka. Ai ga kanan ka buɗe makarantar boko, kuma ka ɗauko mallamai ka sa don kuma akwai littattafai na physics, akwai na chemistry, akwai na biology, akwai sauran littattafai, kuma ka ɗauko mallamai su ne musu bayani. Misa ba a ba su littattafan su karanta ɗai, babu mallami? Haba masussuka. To, ba zan je da nisa ba, domin alhamdulillahi muna da mallamai da dama su ne maka raddi from all angles. From all angles. Duk wa'annan ƙungiyoyi na addini ba su dai yarda da kai ba. Hatta 'yan Shi'a, wallahi ba su yarda da abin da haka faɗi ba. Ga sunan su 'yan Shi'a, ka tayi in kuna da su ɓangaren kuka tambaye su, wallahi ba su yarda ka ce wai Qur'ani kaɗai ba, babu komi, babu karatun fiqh, babu karatun duk wani littafi condemn, sai Qur'ani. Ƙarya haka, billahi alladhi ka laɓe ga sabara ne ka halbi barewa. Ƙarya ce wallahi, da musul da Qur'anin ka faɗa. ‘Yan ɗariƙa ma wallahi ba su yarda da kai ba. ‘Yan Tijjaniya ma wallahi ba su yarda da kai ba. ‘Yan Ahmadiyya ma wallahi ba su yarda da kai ba. Duk ƙungiyoyin nan wallahi ba su yarda da kai ba, da ‘yan Izala, ƙungiyar Izala da ƙungiyar Salafiya. Wallahi babu wata ƙungiya ta musulunci waɗanda a cikin Islam, ko cikin Yarbawa, ko cikin Hausawa, ko cikin Inyamurai, in dai ƙungiya ce da ta hito da sunan Islam, wallahi ba su yarda da duk abin da haka, abubuwan da haka faɗi ba, cewa wai babu wani littafi in ba Alkur'ani ba. Allah ma bai faɗi haka ba. Ai Allah ya aiko annabawa shi wa mutane bayanin littattafan da ya aiko musu. Ƙarshe Allah ya aiko manzon Allah. To yau ga ka ka zo kana suka hadisan manzon Allah gaba ɗaya kaka suka. Baka ce ba wai ka ce a'a wannan hadisi bai inganta ba. A cewa kai duk hadisan gaba ɗaya they are condemned, haka ka faɗi. Kuma ka ce wai ba a yi wasu wai sahabbai ba, babu Abubakar, babu Umar, babu kaza, babu kaza, babu kaza, duk ba a yi su ba. Wannan ai kwari ya kamata a kai ka kwari. To yau ka zo kana suka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu taɓa jin ka soki Bible ba, ka kawo aya Alqur'ani ka soki Bible. Domin Bible ɗin nan original Attaura da Linjila ce aka caccanza, aka ƙara, kuma an ka rage. Kuma Allah ya faɗa muna, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza kalmomin Allah daga matsayinsu, sun ƙara kuma sun rage. Allah ya faɗa kuma a cikin Suratul Ali Imrana, sura ta 3, aya 78: wa inna minhum lafariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. Ina tambayka, da suwa ake? Da suwa ake? Da Yahudawa da Nasara, ahlul kitab. Canje canje da suka yi, suka canza Attaura, suka canza Linjila, suka ƙara, suka rage, suka wa Annabi Isa ƙazafi, suka wa Maryam ƙazafi, uwar Annabi Isa. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima. Allah ya ce akan kafircin su, wa qawlihim ala Maryama, da maganganu na batsa da suke faɗi akan Maryam cewa karuwata, buhtanan azima, wanda yake zunubi ne mai girma, calumny, kasafi mai girma, mummunan magana. Amma baka taɓa yi musu raddi ba. Ayoyin nan na Alkur'ani, Suratul Ma'ida, aya 72 zuwa 75, ba mu taɓa jin kana jawo wa'annan ayoyi kana wa Kiristoci raddi akan sun ce Isa Allah ne ba. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryama. Wa'annan da suka ce Isa dan Maryam Allah ne, Allah ya ce kafirai ne, sun kafirta.
Wa qala al-masih, alhali Jesus Isa ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan Isra'ila, ibudullaha rabbi wa rabbukum, ku bauta ma Allah ubangiji na kuma ubangijinku. Innahu man yushrik billah, haƙiƙa duk wanda ya shirka da Allah, yace Allah na da ɗa, ko yace Allah uku na a cikin ɗaya, ko Isa Allah na, ko Maryam Allah ce, ko Ruhul Qudus mala'ika Jibril suka ce Allah ne, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, makomarsa ita ce wutar jahannama. Wala lizzalimina min ansar. Allah ya ce azzalumai ba za su samu mataimaka ba. Wa ma lizzalimina min ansar, wa ma lizzalimina min ansar. Azzalumai ba za su samu mataimaka ba a gobe kiyama. Ka taɓa wa kiristoci wa'azi da wannan aya, su bar kiran Isa Allah, su bar kiran Isa ɗan Allah? Kuma ka taɓa kiran kiristoci da wannan aya cikin Alkur'ani da ka haddace, su bar cewa Allah uku ne a cikin ɗaya ko ɗaya ne a cikin uku, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa? Wa'annan da suka ce Allah ɗaya ne a cikin uku ko uku ne a cikin ɗaya sun kafirta. Kiristoci kenan, wa'anga da kai ma taɓi, wa'anga da kace wai a bawa wa'azi, a bar kiran su ga musulunci, a bacce musu wai Isa ba Allah bane, a bacce musu Isa ba ɗan Allah bane, a ban nuna musu hujjoji a cikin Bible ɗinsu in sun ƙi yarda da Alkur'ani. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, alhali Allah ɗaya ne tak. Wa in lam yantahu amma yaqulun, idan ba su hannu ga abin da suke faɗa ba cewa Isa Allah ne ko ɗan Allah, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, tsananin azaba za ta shafe su gobe kiyama daga cikin su waɗanda ke da wannan belief. Afala yatubuna ila Allah, ashe ba za ku tuba ba ga Allah, ku nemi tuba gafara Allah, wa yastaghfirunahu, kuma ku neme shi ya gafarta muku. Wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai rahama. Ka taɓa kiran kiristoci su tuba, su musulunta, su yadda Isa ba Allah bane? Ka taɓa ma muƙabala da kiristoci? Ka taɓa tattaunawa da su? Where are the evidences? Ina bidiyo ɗin? Ba wai za ka je ka ɗauko min muryar wasu can suna magana don sun zo za su shiga cikin makarantarka suna faɗin sunayensu, wai ka ce wai sun musulunta. Ina bidiyon da ka ba su musuluncin? Ina bidiyon da ka ba su form su cika a matsayin su cewa sun musulunta gare ka? Sai da kaga an fara maka raddi ka fara kwana-kwana kana hitowa da wa'annan dubious ways. Kuma me yasa ba za ka ja ma kiristoci ayoyin Alkur'ani da Allah ka yi musu gargaɗi a cikin Suratul Ma'ida aya ta 116 zuwa 118 game da Annabi Isa? Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. A lokacin da Allah zai ce ma Isa ɗan Maryam, kai kace ma mutanenka su riƙe ka da kai da uwarka alloli guda biyu kuma bayan Allah. Annabi Isa ya ce, qala subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, bai kasancewa a gare ni in faɗi abin da bani da iko a kansa. In kuntu qultuhu, in na ce musu ni Allah ne, faqad alimtahu, Allah ka sani, ta'lamu ma fi nafsi, domin ka san abin da ke ɓoye gare ni a raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke ɓoye gare ka ba ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da ke ɓoye. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, Allah ban ce da su komi ba face abin nan da ka umurce ni in gaya musu, ani ibudullaha rabbi wa rabbukum, cewa su bauta ma Allah ubangiji na kuma ubangijin su. Ku bauta ma Allah ubangiji na kuma ubangijin. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, ni ne mai shaida akan su matuƙar ina raye a cikin su. Amma falamma tawaffaitani, Kunta anta raqiba alaihim, amma lokacin da ka karɓi raina, kai ne mai kula da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai ne mai shaida akan komi. In tu'azzibhum, in kai musu azaba, fa innahum ibaduka, bayunka na. Wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, kai ne mabuwayi kuma mai hikima. Ka taɓa karanta ma Kiristoci wannan aya, kai musu wa'azi, kana kiransu zuwa ga addinin Musulunci? Su Kiristoci, ka taɓa gaba da gaba da su? Ka taɓa shiga cikin domination na Kiristoci, kana kiransu zuwa ga da wa'annan ayoyi da Allah ya ce, "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah"? Ka taɓa ka shiga cikin su? To sai yanzu Allah ya bamu daga cikin musulmai waɗanda sun kalakanci littafansu, suna shiga cikinsu, suna kiransu zuwa ga Musulunci, har ma waɗanda ba Kiristocin ba, masu bautar dodo, kuma ana nuna ma kana ganin su suna musulunta, ana gina musu masallatai da makarantu, ana ɗaukar nauyin karatunsu. Bayan Allah suna taimakawa, suna aikawa da kuɗi, ana taimaka musu. Wai ka zo kana wasu wai maganganu, wai Baba Chinedu da Adam Ashaka da Malam Fa'il da sauran waɗanda suke tare da su suna gayyata Kiristoci zuwa ga Musulunci, wai kaza, wai business na su kai. Akwai wani business ɗin da Baba Chinedu ka samun kuɗi ma ciki ne kamar inda ya hito can? Ya baro duk jin daɗi, duk wani luxuries da a can, luxurious life ɗin da yake, ya zo yana shiga daji inda wallahi ko miliyan 10 za a baka, baka iya shiga can ka kwana, don tunanin za ka yi kidnapping ɗinka za a yi, ko kura ta canye ka. Haba Masussuka, kana cikin gari, cikin ɗakin ka, ka zauna daga kai sai kamera, ka yi ta hurta maganganu, wai kana faɗin wai su tsaya, wai ba sai sun tafi ba. To can an ce ma akwai social media can, tana kaiwa, akwai network can, kuma kowa adda kayan na'ura na kallon wa'azojin da ake yi. Ai ko nan cikin gari waɗanda ba su da na'urar da suke sauraron wa'azi sun yi waɗanda adda ita yawa. Wai ka ce wai misa aka shiga ana wa'azi, kuma wai da mu hake, amma Kiristocin nan da kake kariya suna shiga dazuzzuka suna wa'azi, suna shiga ƙauyuka suna wa'azi, suna rubuce-rubuce, suna zagin Musulunci, suna ce ma manzo, babu abin da ba su ce ma manzon Allah na zagi. Suna suka Annabi, suna suka Allah, suna suka Alkur'ani. Ai akwai lokacin da wannan da ake ce ma Mamman Mamman ya ce, "To Allah, gani zan yi tahiya, in ka isa," ya ce ma Allah, "to ka tare ni ga hanya. In ka isa Allah, ka tare ni ga hanya." Ka taɓa yi mai raddi ga wanga magana? Ya ce ma Allah wai in ya isa wai ya tare shi, gashi zai shiga mota. Sannan kai Ibrahim Masussuka, ka sani babu abin da ya wa Allah zahi kamar ya ce a ce mai yana da ɗa. Kai ka sani ba, kuma ka san abin da Alkur'ani ya faɗa cewa Allah bai da ɗa. Ka karanta Suratul Maryam, ka haddace. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, laqad ji'tum shay'an idda, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, an da'aw lir-rahmani walada, wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda, laqad ahsahum wa addahum adda, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wallahi da takaici da hushi Allah ya faɗi wa'in ayoyin. Sama ta yi kusa ta tsage, duwatsu su tarwace, ƙasa ta tsage, akan an da'aw lir-rahmani walada, don sun ce Allah na da ɗa. Kuma Allah ya ce, "Innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun." Wa'annan da sun ka ƙirƙiri ƙarya cewa Allah na da ɗa, Allah ya ce ba za su samu nasara ba, ba za su samu rabo ba. Kuma Allah ya la'ance su. Wa qalatal yahudu Uzair ibn Allah, wa qalatal nasara Masih ibn Allah, zalika qawlihim bi afwahihim. Yahuda sun ce Uzairu ɗan Allah na, Kiristoci sun ce Almasihu Isa ɗan Allah na.
Allah ce waɗannan maganganu ne na bakunan su, figment of their own imagination. Yudahi'una qawlan ladina kafaru min qabl. Suna kwaikwayon waɗanda suka kafirta tun gabani, waɗanda suka ce mala'iku ‘'ya'ya Allah ne. Mushrikai kenan masu bautar gumaka, su ma suka ce mala'iku ‘'ya'ya Allah ne. Qatalahumullah, kuma Allah ya la'ance su. Anna yufakun, yaya kuke bari ana karkatar da ku? Ka taɓa zuwa kai musu raddi? Amma ka tsaya kullum kana cin mutuncin malaman addinin musulunci, kana cin mutuncin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wa'azin da kake yi da sunan wai kana wa'azi da Alkur'ani, ka isa ka tafi ƙasar Saudi Arabia ka yi irin wannan wa'azin ka gani in kan kana zama bisa wuyanka, ka soki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda, ka ce wai kariya Annabi sallallahu alaihi wasallam kake, alhali ka laɓa ga sabara ne ka harbi barewa. Kuma duk nasihohin da mallamai ka yi ma baka jiya ba, baka ɗauka ba. Sannan kuma almajiran da an tare da kai suna jin kana kurakurai, amma ba su iya yi maka nasiha. Ai na ji wasu wai suna wa Adam Ashaka raddi, kuna cewa bai kamata ya faɗi wasu maganganu ba da sauransu, haka kuke faɗi. To amma shi kuma me ake kiransa? Shi babban mallamin kuɗin wanda ya tsokano wannan maganar, ya faɗi maganganu waɗanda ba su dace ba, na ƙarya, na ƙazafi, abin da bai shaida ba, bai da ilimi a kansa, ba ku yi mai raddi ba kuma ba ku yi mai nasiha ba. To Allah dai shi ya ce famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Haka Allah ya faɗi. Saboda haka in ma har an zage shi, to shi ya ja ma uwa ta zagi, shi ya ja ma kansa zagi. Domin wa Masussuka abbai zaga ba, wa abbai zaga ba? Ƙazuffa da sunaye da laƙabobi da yake azama mutane, Alkur'ani ya ce ya azama mutane mayagun laƙabobi, ya ce ma wannan uban daba, ya ce ma wannan karuwa, ya ce ma wannan kaza, kuma duk manyan mallamai ne waɗanda sun hishi ilimin, sun hishi personality, sun hishi daraja a nan abin da an bayyane. Kuma gobe ƙiyama da abin da muke gani na zahiri za su hishi. Don mi? Don shi bai yadda da duk hadisan manzon Allah ba duka ba. Wallahi bai ce ya yadda da wasu, bai yadda da wasu ba. Da ma ya faɗi haka da ɗan sauƙi gare, amma duk gaba ɗaya hadisan ya yi condemning ɗinsu. Ai da a ce ma kana factorizing naka ce to wannan hadisi baka yarda da shi ba don kaza da kaza, ka tsaya. Amma duk hadisan ka haɗe gaba ɗaya ha, duk gaba ɗaya ha, duk mallaman waɗanda suka yi professor duka abin gansu, kuma ka zo kana aza musu sunaye. To ina Qur'ani ya ce ka kira su da mayagun lakabobi? Na ɗaya ga yana cikin Suratul Hujurat, aya ta 11, sura ta 49. Wala talmizu anfusakum. Allah ya ce kakku aibanta junanku. Wala tanabazu bil alqab. Kada ku kira sunayen ƴan uwanku da mayagun sunaye, laƙabobi. Bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Tar da irin wa'annan sunaye da kuke, laƙabobi da kuke kira ƴan uwanku musulmai bayan sun yi imani. Imagine. Wa man lam yatub, Allah ya ce duk wanda bai tuba ba, fa ulaika humul fasiqun. To yana cikin fasikai ko kuma yana cikin azzalumai. To saboda haka Masussuka, wallahi ka ji tsoron Allah. Wannan wa'azin dai wallahi baka isa ka hana shi ba. Don tun zamanin manzon Allah ake jayayya da Kiristoci. Sahabban manzon Allah sun yi jayayya da Kiristoci.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi muƙabala da Kiristocin Najran, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da aka saukar da wasu ayoyi daga cikin Suratul Ali Imran da Suratul Maryam game da matsayin Annabi Isa alaihi salam. Kuma an samu Kiristoci da dama sun shiga addinin Musulunci. Wannan shi ke baka haushi. Hatta George Walker Bush, the greatest enemies of Islam, wanda ya fi kowa ƙiyayya da Musulunci, ko yana cikin manyan masu ƙiyayya da Musulunci, ya faɗa da baki ne that Islam is the fastest growing religion in the world. Musulunci wallahi ya fi kowa samun jama'a a duniya. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Zan tsaya nan, zan ci gaba, masha Allah.